أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها وخفض الأرض وبسطها ونصب الجبال وأرساها. الحمد لله الذي بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليتمم مكارم الأخلاق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wanda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawoyi wadda suka shafi addinin Musulunci. Alhamdulillahi, a yau ma kuna tare da mu cikin amsa tambaya ta wata ‘yar uwa da ke bibiyar mu, ta mana tambaya a comment section a cewa ta yi mafarkin bera yana binta a mafarki. So beran da yake binta har mutane suna gani tana gudu, tana gudunsa, kuma mutane tana lura da kamar ba su ga beran ba, kamar mutane ba su ganin beran a daidai lokacin da ita kuma tana kallonsa tana ta guduwa. So dai a ƙarshe beran ya zo ya shiga cikinta. A sunanta Yusra Muhammad, ta yi wannan mafarki. To shine ta mana tambaya, shine za mu amsa tambayar insha Allah. Alhamdulillahi, a shi a wannan mafarki malamai suka ce idan har mutum ya yi mafarkin ɓera ya shiga cikin cikinsa, to wannan mafarki yana ba da bayanin alamar damuwa ne ko tsoro, cewa ita wannan mai mafarki tana da wata damuwa ne ko kuma wani tsoro da take ji a ranta na wani abu. Don haka malamai suka ce ganin ɓera ya shiga cikin ciki na iya nuna cewa akwai wata damuwa ko tsoro a zuciya. Wataƙila kana jin wani abu yana damunka amma baka bayyana shi ba. So wannan shine ma'anar wannan mafarki a wani mutumin, cewa idan har ya yi mafarkin ɓera ya shiga cikin cikinsa ko ta yi mafarkin ɓera ya shiga cikin cikinta, to mafarkin yana ba da bayanin wani abu da take ɓoyewa ko kuma take jin tsoro ta gagara ta fito ta bayyana wannan abu. A gaba ta biyu shine mutum mara kirki kusa da kai idan ko kusa da keke mai mafarkin. Idan har mutum ya yi mafarkin ɓera ya shiga cikin cikinsa, ko mace ko namiji, to wannan mafarki a mafi yawan lokaci malamai suka ce yana ba da bayanin wani mutum ne mara kirki yake tare da kai, kai kuma ka gagara rabuwa da shi. Don haka malamai suka ce ɓera yana wakiltar mutum mai yaudara ne ko cuta. A shigarsa cikin ciki kuma na iya nuni da wani yana kusantar ka ko wani yana kusantar ki sosai amma ba da niyya mai kyau ba. Don haka ana buƙatar ke wannan 'yar uwa mai wannan mafarki ki mai da hankali, ya zama kin sa lura a waɗanda suke kusantar ki ko suke zuwa inda kike ko suke mu'amala da ke. Akwai buƙatar ki ƙara sa lura domin za su yaudare ki, za su cuce ki ko za su jefa ki a wani yanayi da za ki zo kina da na sani a cikin rayuwa. Ko kuma malamai suka ce wannan mafarki yana iya ba da bayanin ko kuma kina yarda da wanda bai dace ba. Ƙila akwai wani mutum da bai dace ba kina yarda da shi, so wannan yanayi ɗin shi yake iya ba da bayanin ɓera ya shiga cikin ciki. Kina yarda da mutumin da bai kamata ki yarda da shi ba, ko kina barin wanda bai dace ya kusanci inda kike ba yana kusantar inda kike. A gaba ta uku shine malamai suka ce matsalar ciki ko sirri, ma'ana matsala da take cikin rayuwarka ko kuma dai wani abu da ka ɓoye. Don haka malamai suka ce a wani lokaci mafarkin yana iya nufin kina ɓoye wani sirri mai nauyi a tare da ke, kin gagara fitowa ki faɗa, kina ta jin ta yaya za ki iya fitowa ki bayyana shi. Malamai suka ce ko kina fuskantar wata matsala da ke cin zuciyarki a ciki, amma dai ita ma wannan matsalar kin ɓoye, kin gagara bayanin ta ko kin gagara fitowa ki faɗa wanda suka dace. To wannan kuma dama ai matsalar da yawa daga mata suke fuskanta kenan. Da yawa a cikin mata suna fuskantar irin wannan matsalar. Zaka ga mace wani lokaci tana cikin damuwa, tana cikin kunci, wani abin da ummanta ya kamata ta yi shawara Ko ma ta rufe ido ta zo ta gaya wa mahaifinta, ko kuma idan ummanta ba ta raye ba za ta iya gaya mata ba, ko kuma babanta baya raye ba za ta iya ba hanyar gaya mar, ko baban tana ɗan jin nauyinsa, so za ta iya neman wata yayarta ko kuma wani yayanta ko wata ƙanwata ta iya dai suwa su shigar da maganar ga wanda ya dace. Amma da yawa a cikin mata sun fi ganewa su yi shawara da ƙawa, sun fi ganewa su yi shawara da aboki, sun fi ganewa su yi shawara da na waje sama da iyayensu ko makusantansu. Wannan kuma shine zai haifar da matsala, mace ta yi ta faɗawa cikin matsala ba ta lura ba. Gaba ta huɗu, malamai suka ce mafarkin yana zama gargaɗi ne a cewa a ki kula da abokai ko mutanen da kike mu'amala da su, a kada su kai ki su baro ki a cikin wani yanayi da za su saka ki. Malamai suka ce a sannan kuma daidai a matsayin gargaɗi ɗin, malamai suka ce ki yawaita addu'a da neman kariya daga sharri. Wasu ne ke ƙoƙarin shirya miki sharri a wanda za ki iya zuwa ki shiga damuwa ki rasa yadda za ki yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Don haka shawara ga mai wannan mafarki ya yawaita istighfari da addu'a don Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare shi. A sannan ita mai wannan mafarki ana ƙara ba ta shawara cewa ta yawaita karanta suratul Ayatul Kursi kafin ta kwanta. Allah subhanahu wa ta'ala zai kiyaye mata matsala. Sannan kuma malamai suka ce a ki kula da mutanen da kike yarda da su, a kar ki dinga yarda da su a kowane lokaci, don za a iya zuwa a samu abin da za ki zo kina da na sani. Wanda shine Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. A iya abin da za mu amsa da shi kenan. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Subhana kada kuma ta kuma na comment da rubuta mana sallallahu alaihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.